Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Aminatu 'yar jagora, wanda yau muke cikin kashi na uku.
Aminatu ta so ta ƙi karɓar kuɗin da Dr. Maruf ya miƙa mata, amma kuma da ta tuna ba su da komai na kayan abinci sai garin kwaki da ya rage gwangwani uku. Ai ba shiri ta sa hannu biyu ta karɓa da biyayya mako tana godiya. Suka yi sallama ya tafi, ita ma ta shiga gida. Ranta fes har ta ji ma yunwar ta ragu ganin naira. Wayyo, kuɗi ba wasa ba. Take ta ji ɗaya zuciyar na sake tunasar mata ma da abin da ta gaya mata ɗazun. Ai tuntuni ma taken ta ji ta aminta tabbas za a je da Dr. Maruf ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushi Aminatu take zabgawa ranta fari ƙal ganin mamanta a farin ciki. Kuɗin da Dr. Maruf ya bata ne a hannun mama, tana shafa su tana godiya ga Allah, cewa take, "Oh, ni Maryamu, ina ma ina da idan ganin wannan yaro, da na je gare shi in ya dawo in masa godiya na wannan hidima, Allah dai ya saka masa da alkhairi. Amma fa ki kula Aminatu, ina jin tsoron samarin wannan zamani. Kada ya hillace ki da kuɗi, ya yaudare ki ta hanyar banza ki amince, ki kula da kanki sosai Aminatu." Aminatu ta kai lomar ƙarshe na teba a bakinta ta yi murmushi ta ce, "Haba mama, da wayo na fa zan kula, kada ki damu, don wannan ma da aure yake suna, ni ce ma matsalarsa, don ina ganin ba zan iya aurensa ba alhalin Aminullahi yana raye, kin ga ba za a ce na butulci ba." Mama ta ce da ita, "A'a Aminatu, kada ki jahilci kanki, wanda duk kika ji zuciyarki ta kwanta da shi, shi zaki aura, ba zan hana ki ba domin mijinki shi zaki aura. Duk wanda kika ga kin zama matarsa cikin su to haka Allah ya tsara. Kawai dai ki ringa tashi cikin dare kina addu'a, ki baiwa Allah zaɓi, kin ji?" "To mama, amma fa ina jin Aminullah. Kin san yana ƙoƙari a kaina, ba na so ya kasance mun rabu, zai iya shiga damuwa fa." Mama ta ce da ita, "Aminatu kenan, na fahimci kina son Aminullahi da yawa. Ga wannan ɗin shi ma kuma na ga kina son sa, to ya kenan yanzu?" "Mama, na rasa yadda zan yi." Da yadda za ki yi mana, ba na ce ki yi addu'a ba, za ki samu mafita da yardar Allah. Allah zai miki zaɓin alkhairi. "To mama, Allah ya zaɓa mun fi alkhairin. Amin 'yar nan, ga kuɗin ɓoye su gunki." "A'a mama, bar su a gunki, zan ringa karɓa in za a sayi wani abin. Da kin waru wanda za ki yi mana awon gari, sai in ɓoye wasu a ƙarƙashin tabarma ko?" Nan Aminatu ta ɗebi 3,000 cikin kuɗin ta fita don yi musu awo. Dr. Maruf ne ya zaune a ofis ɗinsa kansa a doke sai faman cike wani fayil yake yi. Sallamar sakatariyarsa ne ya katse shi, ya ɗago kansa a nutse yana kallonta bayan ya amsa mata sallamar da ta yi. Sa'adatu yare ce irin ƙedaren nan marasa fasalin ƙira, ga ta baƙa kuma Hausa bata cika ta ba. "Ranka ya daɗe oga, ka yi baƙuwa." Ya ce da ita, "Ki je ki ce wace ce ita." Ta juya da sauri cikin 'yan mintuna ta dawo ta sanar masa da cewa wai sunanta Luna. Dr. Maruf sai da ya dara don ya fahimci Lubna take so ta ce. Nan take kuma ya haɗa rai. Me ta zo masa kuma har ofis? Ki je ki ce mata aiki nake, koma gida. Jim kaɗan da fitar Sa'adatu ya ji an buɗe ƙofa an shigo. Lubna ce ‘'yar naci. Daga makaranta take ta biyo. Wasu riga da siket ne matsatsu a jikinta. Sun kama ta tsam. Ƙirjinta har burtsowa ya ji matsa. Ƙaramin mayafi ne a jikinta ta rataya suwaga mai sarƙar na a jikinta. Fuskar tana ɗauke da space baƙi. High heel ne a ƙafarta baƙi shi ma tana tafi kamar ta karye tana ta karairaya. Ya sake haɗa ransa alamun dai ba raini a lamarinsa. Amma kowa jikinta sai ta nemi kujera ta zauna tana kallonsa. Sai da ta ga da shi sau biyu kana ya amsa mata a wulaƙance. Ta ce da shi, "Yaya, wa me yasa kake min haka ne? Kada son ka ya kashe ni, don Allah ka sassauta min mana. Wai ma da me Aminatun nan tafi ni ne?" Ya ɗago kansa da sauri yayin da ya ƙare mata kallo ya ce, "Abin da ya kaki ofis ɗina kenan? To yanzu ko za ki ji shi. Kin ga na farko, ta fi ki kamun kai kuma ta fi ki nutsuwa da tarbiyya, sannan ba ta bin maza har gun aikinsu." Da sauri ta katse shi. "To amma dai na san na fi ta kyau da wayewa, kuma da alama ko ban faɗa ba, ita ɗin ‘yar matsiyata ce." Ya ɗaga mata hannu da sauri. "Ƙarya kike, Aminatu ta fi ki kyau da kyan jiki, amma ba ta sakewa ta bayyana shi ga mazan titi. Sannan ban damu da ko ita ‘yar talaka ba ce ko ‘yar masu kuɗi, tarbiyya da nasaba nake nema kuma na samu." Har ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu tare da nuna mata ƙofa ya ce, "Maza tashi ki fitar min daga ofis, kada ki sake zuwar min inda nake. In ko ba haka ba za ki ga abin da zan miki, banza mara kamun kai." Abin ya ƙona mata rai ta kufula ta ce, "Ni kake zagi yaya?" "An zage ki mara kunya, ko za ki rama ne?"
Sai ta miƙe tana goge ƙwalla ta ce, "Wallahi ko kana so ko baka so sai ka aure ni, kuma za ka gani." Ta fice fu tana kukan baƙin ciki. Ya ja wani mugun tsaki yana jin wata sabuwar tsanarta a ransa. Da kuka ta shigo falo tana gunshiƙen kuka tamkar wacce aka yi mata dukan tsiya. Da ta ga Momi ba ta falon, sai ta nufi bedroom ɗinta. Dan ta tarar tana gyaran sifi, aiko sai ta ƙara sautin kukan nan. Momin ta ruɗe ganin yanayin Lubunan da alama ba lafiya ba. Wannan kuka haka? Take hankalinta kwai tashi. Ta isa ga Lubunan da sauri ta janyo ta jikinta, ta kwantar ta akan cinyarta tana shafa kanta. Sai ta tambayar me aka mata haka, amma Lubuna furu ta ƙi ce mata komai don kukan ya ci ƙarfinta. Sai da ta yi mai isar ta kana ta ɗago da kanta ta kalli Momi ido jazir ta ce, "Momi, yaya ne ya ci min zarafi gaban sakatariyarsa, ya min tatas, ya zage iyaye, ya ce babu wanda ya isa ya saka shi aure ni, babu kuma mai hana shi auren Aminatu domin ita ce ruhinsa." Ta ƙarasa maganar tana shirin yin wani kuka. Momi ta hau shafa kanta ta ce, "Yi shiru baby na, kada ki tada hankalinki a banza, daina ɓata min hawayenki, bai isa ya zartar da hukuncin komai ba in ba da izinin mu ba. Wallahi in har ina raye sai ya aure ki Lubna. Aminatun banza, ki ma yi shiru ƴar na kin ji? Haba my daughter." Wata yi lamuwa jikin Momi tana ajiyar zuciya, ranta ya fari ƙal, burinta ya kusa cika. Momi ta ce, "Zai zo ya same ni, bari ma Daddy ya dawo, yau za a yi ta ta ƙare ma, gara a san abin yi, in ko ba haka ba zan bi da shi ta ƙarƙashin ƙasa tunda akwai malamai a duniya, zan sa a yi maganinsa don zai amince da auren ki ma ko yana so ko baya so, a sa masa son ki, a sa masa kuma tsanar Aminar, ba shi kenan fa." Labana ta ji ajiyar zuciya ta kalli Momi tana murmushi ta ce, "Dama hakan aka yi Momi, domin yaya yana da wuyar sha'ani, kuma in ba hakan aka yi ba zai iya min wulaƙanci in an yi auren, dan na ga ya nisa akan Aminan nan." Momi ta ce, "Yi shirin ki ɗiyata, bar ni da shi, ki bar min komai a hannuna." Dawowarta kenan daga kasuwa, ta yi musu 'yar siyayya, ta kunna wutar ice, ta wanke tukunya, ta ɗora ruwan tuwo. Tana zaune kan tabarma tana tankaɗe ta ji sallamar ƙawarta Murjanatu. Amsa tana kallon ta. Murjanatu ta nemi guri kusa da Aminatu ta zauna tana faɗin, "Kin dawo kenan? Ai na zo ɗazun ban same ki ba, kin je kasuwa in ji mama." "Wallahi kan ban daɗe da dawowa ba, na yi mana siyayya ne." Murjanatu ta ce, "A lallai ta sami kenan. Ai haka ake so dan baba ba ta yi ba ƙawata." Aminatu ta ce, "Bari ke dai ƙawata, wallahi banda yau da Dr. Maruf ya zo ya bani kuɗi da ban san ya zami ba yau." Murjanatu ta ce, "Kai, amma na ji daɗi. Wannan dokta gaskiya za a je da shi, Allah ya sa rabanki ne." Aminatu ta yi shiru kawai. Murjanatu ta kalle ta da mamaki ta ce, "Na ji kin yi shiru baki ce amin ba. Ƙawata, wa me kike nufi ne? Kina nufin ba kya son sa? Cin kuɗin sa zaki ki yaudare shi saboda wani banzan Aminu?" Aminatu ta ja ajiyar zuciya da ta ajiye rariyar jikinta a sanye ta ce, "Na rasa ya zan yi Murja. Ina son birni, ina son ƙauye. Aminu mutum ne, bai kamata na bar shi ba saboda halinsa. Haka ma dokta mutum ne, na san yana so na shi ma, amma mun fi shaƙuwa da Aminullah. Kin san an ce sabo turken wawa, kuma bana so a ga kamar ni na yaudare shi ne." Ai ta faɗa mana, kada ki biye ta mutane ki cuci kanki a banza. Ko za ki ce min ba kya son Dr. Maruf ne? Aminatu ta girgiza kanta a hankali ta ce, "Ina son sa mana." Wallahi bari ki ji Aminatu, gara ki tsaye da zuciyarki ta daina rawa. In ko ba haka ba za mu ɓata da ke. Bari ma ki ji, in har baki daina batun Aminullah ba za mu ɓata, kuma in har baki baiwa Dr. Maruf dama ba to wallahi zan daina shigowa sabgarki. Saboda ba zai yiwu a arziki na binki kina guduwa ba. Me ake da soyayya da talaka a wannan marar haba Aminin me? Oh, Murjanatu akwai faɗa, ga ta ƴar baran-baran ga kuma son kuɗi. Aminatu ta zuba ido tana kallon ta, ta san halin ƙawarta sosai, akan haka ma sai ta fushi mai nisa da ita. Lallai Murjanatu ta ɗauka da zafi, to ita ya. Murjanatu ta miƙe tana zura takalman da ta ce, "Ni na tafi gida, sai kin shigo." "To in na gama aikin zan shigo ai." Aminatu ta yi tsayi da ranta tana neman mafita. Shin wanne za ta tsayar? Aminu ko Dr. Maruf ɗin? Masu sauraro, sai ku taya ta zaɓe. Ko kuma dai mu ce ta nemi zaɓin Allah kamar yadda mahaifiyarta ta ba ta shawara. Mu je zuwa. Dr. Maruf ne a durƙushe yake a gaban Momi da Daddy kansa a ƙasa, yana jin Momin tana ta masa faɗa akan abin da yawa Lubna, bai ce komai ba. Haka ma Daddyn bai yi magana ba har sai da ta gama na bambamin ta, kana Daddyn ya kalle ta yana murmushi ya ce, "A yi haƙuri Momi, zan ari bakin babana in ba da haƙuri, ba zai sake mata cin zarafi irin haka ba." "Ni ba haka nake son ji ba." Daddy sarkin ‘yan raha ya san halin matarsa sarai, ya gyara zama yana murmushin nan ya ce, "To me kike son ji? Faɗi ko me inda hali sai mu miki." Mummy ta haɗa rai ta ce, "Na san kana goyon bayansa tun ba yau ba, Ba ka son laifinsa, don haka tun da yana jin maganar ka, ina so ka sa ya amince da auren Lubna. In ku ba haka ba za a ga fushina a cikin gidan nan, ko ma in bar muku gidan baki ɗaya in har ba a faranta min da wannan ba. Dariya daɗin yayi har da tafa hannu ya ce, "Ho momin mu. Kuma auren dole zaki yi wa ɗan naki?" Ta katse shi, "Au, wasa ma ka mai da abun ko?" Ya ce, "A'a, a'a, ba wasa ba ne. Mamaki kike bani, ai tun da na ga wai namiji zaki yi wa dole, alhalin ko mace a yanzu an daina mata auren dole." To na ji, dolen zan masa. In ka so ka taushe shi, in kuma ka so ka zuga shi ya bijire, wallahi a ga ɓacin raina. Da ya ga serious ne abin nata sai ya juya ga Dr. Maruf ya ce, "Babana, ka dai ji abin da muminka ta ce ko? Yanzu ya za a yi da zancen Aminatu? Za ka haƙura ne ka auri Lubna don farin cikin muminka ko yaya?" Dr. Maruf ya ɗauko kansa yana sharce gumi a goshinsa na tashin hankali ya ce, "Daddy, wallahi ina son Aminatu, haka mai ita ma tana sona." "Na sani, wai ma Aminatun nan waye babanta ne? Ba ni kwatancensa, ko na sa a yi min bincike a kansa. In ya so sai ka aure su ma dukansu gabaki ɗaya, hankali ya kwanta ko?" Cewar Daddy. Dr. Ma'aruf ya ce, "Babanta talaka ne, kuma makaho ne, suna zaune a unguwar Rimi, ba su da kowa a garin nan sai Allah. Amma asalinsu 'yan Chadi ne. Ina so in ga na taimaki Aminatu don mahaifiyarta ma makauniya ce, amma daga baya suka samu makantar, Allah ne ya ɗora musu." "Ka ce kawai 'yar makafi ce," cewar mami ta faɗa ranta a ɓace. "To wallahi ba za ta saba ba. Ba za ka kawo mana 'yar miskinai gidan nan ba, kuma 'yar talakawa, 'yar matsiyata, gara ma tun wuri ka binne maganan nan tun kafin mu ɓata da kai." "Dakata Zulaihat, ba san lamun ciki kuntata wa ɗanmu ba akan son ranki. Babu ruwana da talaucin iyayenta ko makantarsu, wannan duk na Allah ne. Shi ne mai yin komai ga bayansa, kuma akwai jarabta, wanda mu ma ba mu wuce jarabawa ta hau kanmu ba, don haka ki sausauta masa, ki bari ya zaɓi wacce yake so." Ita ma sai ta harzuƙa. "Wallahi Alhaji gaji na rantse ba zai kawo mana 'yar makafi ba. Sai dai in har ya auri zaɓi na a farko, in ya so daga baya sai ya auri 'yar matsiyatan. Daga baya shi ma, amma ba da yawuna ba." Har ta miƙe za ta bar gun ya dakatar ta. "Kin ga Zulaihat, zauna a tsaida maganar da za ta yi. Ba na so ki fifita 'yar uwarki akan wacce ɗanki yake so. Ki sassauta don Allah." Ya kalli Dr. Maruf ya ce, "Babana, ka dai ji hukuncin da mominka ta zartas, da fatan za ka yi abin da ta ce. Ka auri Lubna, daga baya sai ka auri zaɓin naka." Idon sai ya kaɗa ya jazir ya ce, "Na ji Daddy, na kuma amince in har za a bar ni na auri Aminatu domin ita ce zaɓin raina." Daddy ya kalli momin ya ce, "To kin ji ya amince, don haka sai ki janye ƙudurinki da kika ce ba da yawunki akan aurensa da Aminatu ba tunda ya zaɓi farin cikinki." Ta ce, "Ani kuma babu ƙauna tsakanina da 'yar makafi. Me ake da auren 'yar matsiyata wacce ba a san daga inda ta fito ba?" Ta sha tsaki ta miƙe ta bar su nan ta haye sama abinta. Kama kansa Maruf ya yi jin yana sara masa momi ta sa masa tension. Daddy ya tausaya masa dan ya san ciwon so. Dan ya hau tausarsa yana cewa, "Ka yi haƙuri, halin momin ka har yanzu ya ƙi canza. Sai ka bari in an yi auren ku da Lubna sai a yi da Aminatu cikin wata 5 ko 6, kuma sai ka yi transfer ɗin aikinka ka koma wani gurin da zama da Aminatu, ka bar Lubnan a nan ta ƙarata ita da momin, ba shi kenan ba, tunda matar shi ai an ce ba ta daraja." Kun ji fa uba mai son farin cikin ɗansa ho, Daddy kenan. Muna yinka, mu je zuwa. To ko da ya je zance gun Aminatu bai nuna mata komai ba, dan zuwansa na uku kenan sun sha hirarsu ta masoya. Ta saki jiki tana nuna masa ƙauna. Murjanatu ta zo sun gaisa, ya bata 5,000 ya ce ta sa kati ta yi masa godiya ku sosai. Waya ya kawo mata yau ‘yar ƙarama Android ta Kano mai ɗauke da layin MTN. Kana ya bata 10,000 ta yi masa godiya, don a yau kam ya sa ta farin ciki. Ko da ya tafi ta shiga gida ne da murna ta gaya mama, ta bata wayar ta ta shafa tana shi masa albarka. Haka babanta ma ya sa albarka, ta danka wa baba kuɗin ya ce, "Ajiye su a gunki mana Aminatu, ai ke ce gidan." A ranar kasa bacci ta Ma'aruf ya faranta mata ranta, lallai dole ta amince da shi domin jin daɗin duniya yana gare shi. Tunda Aminu bai da kuɗin da zai sai mata waya balle har ya iya bata 10,000. Ya gejin kyautarsa 500 ce ko 1,000. To fa tun daga nan san Ma'aruf ya fara samun matsuguni a zuciyar Aminatu. Da jifa in ba shi ba sai rijiya. Za su ɗau tsawon awa suna waya ta soyayya, kai sun fara sabo. In ya kai kwana 3 bai zo ba ma fa sai ta ji wani iri. Murjanatu ma tana taka rawa akan soyayyarsu don ita ke ɗora ta akai. A kullum takan nusar ta akan ta so Dr. Ma'aruf shi ya fiye mata, domin yanzu ba gwaninta ba ne yin soyayya da talaka wanda bai da aikin yi ba kuma zai iya taɓuka maka Na wani abu na sisin kwabo da za ka gagara ba. To Dr. Maruf dai ya kwance male-male a zuciyar Aminatu, yakan kawo musu kayan abinci buhu-buhu ko ya ɗauke ta ya kai ta store ya mata siyayyar kayan kwalliya, sannan sutura mai tsada yake sai mata. Ya tanadar mata babban tela, wato telan gayu boda, ƙwararre ne, yana ba shi kuɗi mai tsoka yana tsara mata ɗinkuna. Mayuka masu kyau da tsada ta dawo shafawa. Aiko fatar ta har ƙyalli ta dawo yi. Tabbas kyan Aminatu yana ta fitowa ne, ta daɗa dawowa dai Balarabiya usul. Kawai dai yaren Larabci ne ba ta ji. Turarukanta ma masu tsada har Murjanatu take ɗaukarwa, duk da Murjan ma tana gara mata. Samarinta masu kuɗi ne, yawancinsu duk sugar daddy ne masu naira, ita su ne choice ɗinta. Dr. Maruf ya sai musu gidan da suke ciki, dan dama haya suke. Sannan ya sa aka buge aka sake masa fasali, ginin bulo da bulo ya sha fenti da ya kyau. Abu ɗaya da ya burge Aminatu ya ƙara mata ƙaunar dokta shine taimakon da ya mata, wanda ba kowa zai iya mata ba. Ya biya kuɗi a asibitin Malam Aminu Kano don yi wa babanta aikin ido. Satinsa guda ana abu guda, da Allah ya taimaka cikin ikon Allah sai ga ido ya samu. Amma kuma dishi-dishi yake gani a ido ɗaya kafin waraka ta zo daga baya duka. To haka ma dai an gode Allah. A ranar da aka sallamo su, farin ciki suka kasance mara misaltuwa a gida. Baba ya ringa shi masa albarka. Mama cewa take, wannan yaro ya gama mana komai, Allah ya sa rabanki ne Aminatu. Aminatu ta ce, mama ke ma ya ce ai zai sa a yi miki aikin. Maman ta ce, to Allah ya ba da iko, Allah ya saka masa da alkhairi dai. Da ya zo da daddare gunta ta yi masa godiya har da ƙwallarta. Ya ce, meye naki na mun godiya? Iyayenki ne ma fa nawa ne Aminatu. Saura mama ma zan yi mata booking a satin nan, ita ma a yi mata aiki. Abin zai zo da sauƙi ita ma, tunda dukansu ba da makantar suka zo duniya ba, waraka za ta samu insha Allah. Allah ya nufa, ta ce cikin sanyin murya, ya ce amin. A ranar yana ta so ya gaya mata zancen Lubna amma ya kasa domin yana tunanin halin da za ta shiga. Sai da ya je gida a waya suna hira. A wajen 11n dare ne ma lokacin sai ya fara sanar mata cewar yana da matsala a gida. An ba shi ‘yar ƙanwar mamansa kuma an ce lallai sai ya aure ta. Kana ya auri Aminatu da wata 5 a gaba. Aminatu, ina son ki. Kada ki damu, Lubna ta san bana son ta. Ke nake so, don haka kada ki sa damuwar haka a ranki. Kuma wata 5 kamar yau ne. Cikin sanyin jiki ta ce mishi, to yaushe ne za a yi muku auren? Satin sama saka saka, don Allah kada ki shiga damuwa mai zinariya. I really love you, ba zan bar ki haka ba. Ba kuma za ta samu fada a zuciyata ba. Ke ce uwar gidana, kowa aljanna Aminatu. Ya ji ta shiru ya zaci ma ta kashe, to ashe kuka take. Nan da nan hankalinsa ya tashi. Ya ji tamkar ya koma gidan nasu don ya rarrashe ta. Sai dai dare ya yi. Dr. Maruf ya ta bata baki da ƙyar ta shiru, ya ta gaya mata kalamai masu sanya rai tare da alƙawura kala-kala, nan ranta ya ɗan yi fari. Da safe kuwa jikinta a sanye ta yin ayyukan gida. Ta shiga gidan sai Murjanatu suka kule a ɗaki ta gaya mata. Ai kurin Murjanatu in ya dubu ya ɓaci, jar uba. Wannan ko tsinanniyar mayya. Ita dan rashin aji namiji bai santa amma ta nace. To ku zami maganin ta, wallahi ba zama zami ba. Tashi zaki mu je gun wani malami na a yi masa aikin da zai ji ya bijire musu. Sai ya fara auren ki tukunna. Aminatu ta ce, ni fa gara in haƙura da shi, dama irin wannan matsalar nake gudu Murja. Ke banza ce, matsala ta da ke tsoro, to bari ki ce aure ke da dokta kamar an yi an gama. Don haka dole ki zo mu je gun aramma yayi wani abin akai. Aminatu ta ce, to bari in gama ayyukan gida sai mu je. Murjanatu ta ce, to ai gara, taɓija, lallai mako da mu yake zancen. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan, sai idan Allah ya sa mun dawo za mu ji ya za ta kaya. Shin wa zai fara aura? Kuma sannan Aminatu za ta samu damar shiga gidan Dr. Maruf kuwa? Kuma momi za ta so ta? Ya zaman zai kaya? Idan har an yi, ho ho ho, ya kuma za su kaya da Aminullah? Duka sai a cikin kashi na huɗu idan Allah ya kai mu. Ku dai kada ku bari a baku labari. Ku danna mana liking, subscribing tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa. Da kuma ajiye mana saƙon karta kwana.